Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya dubi kukan ɗaliban jihar Kano, musamman waɗanda suka zauna jarabawar qualifying examination da kuma yanayi da iyaye suke ciki. Ya ware maƙudan kuɗaɗe biliyan 2 da miliyan 910 da 682,750 domin ya biya wa yara waɗannan jarabawa. Yaran da waɗannan abubuwa suka shafa yawansu ya kama 120,000 da wajen 83. Kuma wannan abin yanzu ya zama cewa kenan ba wata makaranta da ta mai wani yaro cewa ya kawo ₦10 ko ₦5 don yin abu kaza. Sannan muna ƙara kira ga ɗalibai cewa dan yaro ya yi jarabawa ta qualifying examination ba yana da fiye da zuwa makaranta wurin karatu ba. Yaro zai ci gaba da zuwa makaranta har sai ya rubuta NECO examination sannan zai iya zuwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mai girma kwamishina, kamar yadda ke magana, akwai wani adadi na ɗaliban da suka samu wani credit zuwa wani credit wanda gwamnati biya?
Duk ɗalibin da yake da credit huɗu a kowane subject ne, gwamna ya biya masa.
Zuwa yaushe za su fara registration?
A yanzu ne ai.
Tun daga wannan
Yanzu nan yanzu.